Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 27. A take ta ji ranta ya ɗan mata sanyi. Sai da ta shiga mota kana ta kira Faruk ta ce su tafi gida. Kin ga ba za mu biye musu mu lalata bikin nan mu ji kunya ba. Kubura ta faɗa tana kamo Minal. Ta share mata hawaye wanda kwalliyarta duk ta soma ɓaci. Momi ciki ta koma cikin ƙunar rai. Kubura ta yi wa ƙawayen amarya alama da hannu su zo. Aka jera suka shiga babu ango. Ta waya aka sanar da DJ ya faɗi cewa ango ba zai samu zuwa ba saboda wani babban uzuri da ya taso masa. Sai Ilham wanda suna can gefe tare da wasu ƙawayensu suna ta hotuna sam ba su san miyar da ake sha ba. Sai da suka ji maganar DJ ne Ikram ta ce, Yaya Arab kenan, shi dai baya son auren nan. Ilham ta ce, Ummi ce dama ta matsa masa. Ni wallahi da ma a fasa auren. Ilham ta ce, wallahi. Oh, kin ga mun ɗama shiru har yanzu bata ƙaraso ba. Ikram ta ce wataƙila Yaya Faruk ya tsayar da ita. Haka aka yi bikin ba wani armashi ba kamar yadda aka saba ba. Don Minal murmushin ma da ƙyar take yin shi. Yau sam ba rawar kai ko filin ƙin fitowa ta yi wai kunya take ji. Ta ɓangaren su Munɗo da Arab kuwa sai da suka hau titi cikin faɗa ya ce, wai ke kurma ce ko kuwa ba ki da hankali ne? Shiru ta yi wani mugun tsoro na shigarta. Shi kenan dukan tsiya zai mata babu mai cetonta. Ƙila ma ya cillar da ita a hanya. Ga shi dare ya yi ba mai ganinta in ya yar da ita. Ta ya zan ce ki kai wa Ummi kaya ki ɗauka ki sa? Ko kayan sun miki kalar naki? Ba ki ga ɗinkin amare ba ne? Sai kuma ya yi shiru zuciyarsa na raya masa. Kana ɓata bakinka bayan ka san ba hankali gare ta ba. Har suka isa gida bai sake magana ba. Fita, ya ce mata. Ai cikin rawar jiki ta buɗe murfin motar ta fita. Shigarta ciki ba jimawa su Ummi suka dawo. Wanda tana shigowa ɗakinta ta shige ta ɗauka Mundo na can wurin bikin da su Ilham. Mundo na ɗakin su Ilham ta cire kayan ta mayar da tsofaffin nata. Ta samu wuri ta zauna ranta babu daɗi. Rigar Jijji. Salama da Jauro a matuƙar gajiye suka iso rigar. Yanayin rigar na nan sai dai wasu 'yan bambanci kaɗan. Kai tsaye gidan Arɗo suka nufa. Jauro zuciyarsa cike da zulumi saɓanin Salama da take jin ƙwarin gwiwa tare da ita. A ƙofa zai fito ya tafi ƙaramar fadarsa suka ci karo. Saurin ja baya ya ce, wa nake gani kamar Jauro? Ni ne Arɗo. Har zai yi magana sai ya yi shiru tuna halin da suke ciki na talauci tun bayan tafiyar Mundo. Ya sa ya yi shiru. Yana ayyana wataƙila Jauro ya taimaka musu tunda ya gudu da kuɗin gadon su birni ya yi kuɗi. Ya ce, Jauro dama rai kan gare. Ashe kana nan ka watsar da mu. Ɗan kai ya sosa don bai tsammaci su samu tarba haka ba ya ce, wallahi hidimomi ne suka yi yawa. To ku shigo ciki ko? A kusa da bukkar sai ya yi musu shimfiɗa suka zauna. Bai sanar da kowa zuwansu ba don sai ya fara tatsar rabonsa. Bayan sun gama gaisawa Jauro ya ce, ina Maccido kuwa? Ya yi tambayar tamkar bai san komai da ke faruwa na har rashin lafiyarsa ba. Arɗo ɗan jim ya ce, Allah ya yi masa rasuwa. Me? Rasuwa? Salama ta faɗa tana dukan ƙirjinta ta zaro ido. Jauro kuwa salati ya fara wasu hawaye masu zafi na wanke fuskarsa. Salame ta kasa haƙuri ta ce, Danejo fa, Allah dai ya sa ita da ranta. Bayan rasuwarsa ta samu taɓin hankali ta gudu ta bar garin. Tsabar tashin hankali bata san sanda ta taushe biredin da suka kawo tsaraba ba duk ya latse. Wata zufa na rufta mata. Jauro kuwa kuka yake sosai tamkar ƙaramin yaro. Salame daga zaune ta miƙe tsaye ta waiga gefe da gefe ta ce, ya ilahi. Da ta tafi ta tafi da kaya ne? Arɗo ya kalle ta ya ce, kayan me? Jauro da ke hawaye wasu na bin wasu a zaune jin abin da ta ce ya sa shi jan ƙasan zaninta yana mata alama da ta bari. Komawa ta yi ta zauna ta sa hannu a kai ta zunduma ihu tana cewa, wayyo Maccido, ka tafi ka bar mu da jidali. Danejo ina kika shiga da haƙƙinmu? Arɗo ya ɗan juya kai ganin haka ya sa Jauro sake yi mata alama da ta bari. Sai dai wannan karan sam bata ji shi ba. Yanzu Danejo ina ta shigar mata da dukiyarta? Tunda ta haukace ƙila ma wani ya sace ya yi gaba. Wul ta walla ido ta zuba shi kan Arɗo ta ce, ɗakin Danejo fa. Bari na je na ɗan tattare. Ku yi haƙuri, amma ɗakin ta Dadda har ta sa matar Saminu a ciki. Kuncinta ta sosa ta ce, na Maccido fa? Tunda ya mutu, muna buƙatar ganin inda ya yi rayuwa. Arɗo yana kallon Jauro ya ce, Maccido kam dama kun ga ɓangaren shi da shi da matar shi ne, yanzu sai haƙuri.
Don ƙannenta sun taya ta fito da komai. Kun san abinmu na mutanen ruga, mu nan komai rabawa ake saboda haƙƙin gado. Ji take kamar ta yi ta zunduma ihu. Shi kenan ita kam an wargaza mata komai an lalata mata rayuwa. Arɗo ne ya katse mata tunaninta da ya ce, Jauro, sai dai Danejo kafin ta tafi akwai bashin da ta amsa. Shi ne nake so inda hali a matsayinka na ɗan uwanta sai ka biya mata. Baki Salama ta buɗe ta ce, bashi? Kallon da Jauro ya yi mata ne ya sa ta yi shiru. Wato ma ba a bar ta da abin da ke damunta ba shi ne za a ce mata bashi. To ai kuɗin biredin ta ma sai sun biya ta, bare a ce su kawo ficika. Numfashi Jauro ya saki so yake Salama ta bar gun, amma ya san ko za a mutu ba inda za ta. Gyaran murya ya duk jikin shi ya gama mutuwa. Yanzu shi kenan Maccido ya tafi, ya Munɗo za ta yi in ta ji? Arɗo nawa ne bashin insha Allahu in bai gagara ba ko ba yanzu ba? Arɗo ka yi haƙuri amma ba kuɗi a hannunmu. Kuɗin da muke da shi shi ne muka kashe muka yi na mota, muka siyo muku burodi. Ta fara ƙoƙarin jawo biredin da duk ta gama lotsawa, ta katse Jauro. Sai haƙuri Arɗo, mu ma ba shi gare mu ba a birnin, balle mu taimaka. Ganin da gaske ba abin da zai samu a gunsu ya sa ya miƙe ya ce, to ni ina da abin yi. Danejo kuma sanda haukar tata ta dawo da ita kwa zo ku ɗauke ta. Mamaki kalamansa suka ba su. Sai dai Salame ita duk ba wannan ba ne a gabanta. Har Arɗo zai wuce suka ga ya dawo ya ɗau biredinsa ya ce, tunda kun yi niyya ba daɗi na wulaƙanta ku. Ya miƙa wa Jauro hannu, wanda ya ɗauko biredi ɗin da sauri ya miƙa masa. Da harara ta bi bayan shi sannan ta kalli Jauro ta ce, Allah ya isa burodina. Ta ci gaba, na shiga uku Jauro, yanzu ya za mu yi? Dukiyar marainiya ta shiga duniya. Miƙewa ya ce, wuce mu tafi kafin dare ya yi mana ki bar ni da mutuwar Maccido da rasa 'yar uwata da na yi. Ya kamata ke ma jikinki ya yi sanyi, ki san duniya ba wurin zama ba ce. Ga dukiyar Maccido amma ya mutu ya bar ta. Mu ma dukkanmu haka za mu tafi mu bar ta. Miƙewa ta yi suna tafe tana zazzaga masifa. To wallahi mu je gida, ita ma ta dawo ƙauyensu ba zai yiwu a ɗaura min wahala ba, ban shirya ba ehe. Jin ba zai iya kula ta ba ya sa kawai ya ci gaba da tafiya, yana tuno rayuwar da suka yi da Danejo da kuma Maccido. Lallai duniyar nan ba a bakin komai take ba, shi ya sa a kodayaushe mu zama cikin shiri, don mutuwa za ta iya riskar mu a kowane lokaci, ko ka shirya ko ba ka shirya ba, da mala'ika ya zo ba sauran jira. Yana gaba tana bin shi a baya, duk ta rasa tunanin da za ta yi, saboda baƙin ciki. Ita ai ba ma Danejo ta haukace ba, ita suke neman haukatawa. Haka suka shiga mota ta zabga uban tagumi tana tunani, baƙin ciki da takaici duk sun hana ta sukuni. Ganin su Ilham sun ƙi dawowa ga dare ya yi ya sa ta fito daga ɗakin, sanye da kayan da ta zo da shi da hijab ɗinta. Ummi tun dawowarta tana ɗaki tana saƙa da warwara, zaman ɗakin ya soma isarta. Ta taso ta fito falo. Haɗuwa suka yi da Mundo za ta fita. Suna kallon juna a hankali Ummi ta sakar mata murmushi. Mundo kamar an taɓo ta sai idanuwanta suka fara cikowa da ƙwalla. Tana takowa kusa da ita ta zo ta tsugunna ta ce, Ummi ku yi haƙuri. A radin Allah ban gane me ya ce ba, sai na ji kamar ya ce ga kayana, in ji Ummi. Hannu ta sa ta ɗago ta ta share mata hawaye ta ce, ba laifinki ba ne, sannan Allah ya yi sai hakan ta faru. Kar ki wani damu kin ji. Kuma ke ma mai yasa baki faɗa musu kai tsaye shi ya baki kayan ba? Dan daga yanda suke magana ba su sani ba. Kai ta girgiza ta kalle ta ta ce, ina tsoro kar su sake yin fushi su zo miki a nan su yi ta faɗa. Arab da ya taho gun Ummi saboda wayar da ta mai akan ya zo tana son ganin shi ne ya ja ya tsaya. Yana shigowa ya ji kalamanta. Hakan ya sa ya kalli yarinyar. A ran shi ya ce shi ya sa duk abin da aka yi bata bari sun san da kanshi ya bata ba. Ya ɗauka taɓin hankalin nata na dindindin ne, ashe zuwa yake yana tafiya, kuma ashe ita ce ya gani a hoto da su Ilham.
Lallai kwalliyar nan na canza mutum. Ummi ce ta dafa ta ta ce, in kin je gida ki kwanta kar ki yi tunanin komai kin ji. Zan samu kawunki mu yi waccan maganar. Kai ta ɗaga ta sake cewa ku yi haƙuri don Allah Ummi. Tana kaiwa nan ta ɗago ta hange shi a tsaye ya jingina da bango. Ya sa hannu ɗaya cikin aljihu yana kallon ta. Da sauri ta yi hanyar waje tana ji Ummi na cewa, ki ce direba ya sauke ki. To kawai ta ce tana zambaɗa sauri. Tana fitowa ta yi tuntuɓe ta ci gaba da sauri. Ko direban ba ta yi wa magana ba ta yi waje, duk a tsorace.
Momi kam tun a wurin event ta kira Alhaji Hussaini ta fara zayyana masa. Suna komawa gida ta sake zuzuta abin. Ta zayyane masa komai, har da ƙari. Shi ya sa ta taho kafin a watse, saboda tana ji idan ba ta kai ƙarar ba zuciyarta ba za ta yi sanyi ba. Alhaji Hussaini nan take ya ji zuciyarsa na wani irin ƙuna. Ɓacin rai ya mamaye sa. Ba shiri ya kira Alhaji Sunusi da Kabiru a waya, ya ce su zo yanzu don Allah yana neman su. Fuska Ummi ta damƙe sosai ta ce, "Buɗe babban falo, babanka Hussaini yana zuwa yanzu. Ba za su iya haƙura sai gobe ba? In ma auren ne ba sa so su ce sun fasa, menene za su zo wa mutane gida yanzu? Ba dai ka san laifinka ba kenan ko?" Shiru ya yi don ya kula ran Ummi a ɓace yake matuƙa. Wucewa ya buɗe ta sa masu aiki su kawo ruwa da lemu aka ajiye a falon. Alamun shigowar mota ta ji, ta ɗauka su ne, sai ta ga su Ilham. Arab ne ya kalle ta, akan me umminsa da bata rasa komai a rayuwa ba za ta dinga tsoron wasu mutane? Ransa ne ya sake ɓaci. Fitowa ya kalli su Ilham da Ikram da suka shigo duk jiki a sanyaye. Ya ce, "Kun san ƙawarku ba ta da hankali, akan me ba za ku jaddada mata kayan da za ta sa ba? Yaushe aka ce ma ba ta da hankali? Bayan laifinka ne. Akan me ba za ka kai kayan inda kai niyya ba, ko kuma ka kawo min da kanka kafin ka fita?" Ummi ta yi maganar tana kallon shi. Shiru ya kawai bai ce komi ba. Lalle Ummi yau a wuya take. Baya son ya sake ɓata mata rai. Ɗaki su Ilham suka wuce suka zauna a bakin gado. Kallon kayan Minal wanda ta cire suka yi Ikram ta yi tsaki ta ce, "Baƙin ciki yau kamar ya kashe ni. Wai muna me duk abin nan ya faru? Duk ba ke kika nace mu je mu yi pictures ba? Allah na tabbatar sun dake ta. Tunda ya Faruk bai gun balle ya faɗa mana. Da na san abin da ya faru kenan ai ko zama ba za mu yi ba, za mu dawo gida." Kwafa Ikram ta yi ta ce, "Shi yasa suka dinga yi mana gani-gani. Kana magana ana baka amsa kamar ba a so. Ashe dalilin su kenan." Sake buɗe gate aka yi, Ummi ta kalli Faruk ta ce, "Ka je ku zauna da su Ilham a falon sama, kar su sauko har sai na sanar da ku." Kallon Arab yayi wanda ya mishi alama da ya wuce. Haka ya miƙe rai jagule. Jibi dama zai koma tun da ranar ne ɗaurin aure. Ya kamata ya koma tun last week amma ya ɗaga saboda biki. Gashi ya zo da abubuwan ɓacin rai. Babban falo ya shiga ta waje. Daga kallo ɗaya za ka san cikin rashin arziki suka zo su ukun. Ɗaya ƙanin su Alhaji Hussaini ne, wanda yake gamban su, sunan shi Alhaji Kabiru, sai kuma mijin Hajiya Laila wato Alhaji Sunusi. Shigowa Ummi ta yi ta zauna a kan kujera da ke gefe. Mai aiki ce ta shigo da fruit ta ajiye ta juya. Ƙafa ya ɗora kan ɗaya ƙafar ya kalle ta yana jin tana gaishe shi. Arab ma ya gaishe shi, sai dai bai amsa ba sai cewa ya, "Ban yi niyyar zuwa ba saboda daga ke har wannan ɗan naki ba wanda nake son gani, ba kuma wanda nake son magana da shi." Nuna Arab yayi ya ce, "Kai banda baka da kunya baka san karamcin da muka yi maka ba, mu za ka tozarta a cikin mutane? Wace 'yar iska ka kawo kuka wulaƙanta min iyalina yau?" Arab zuciyarsa ke tsananin ƙuna. Ya yi shiru sanin duk maganar da za ta fito bakinsa a halin yanzu ba mai daɗi ba ce. Alhaji Hussaini ya sake kallon Arab ya ce, "Dan gidanku ba magana nake maka ba, ko sai na tashi na tsinke ka da mari. Kana ganin wannan kuɗin da kai shine zai sa mu kasa hukunta ka ko me?" Alhaji Sunusi ne ya kalli Alhaji Hussaini ya ce, "Yaya ka zauna a yi magana a hankali mu ji dalili, mu kuma san me ke faruwa." "A haka zan zauna yaro ƙarami ina mai magana ya manna min hauka? Arab ba magana yake maka ba?" Muryar Alhaji Kabiru ce ta shigo. Kallon sa yayi ya ce, "Kawu, baka ji ya ce bai san jin magana daga gare mu ba? Me kuma za mu ce?" "Uwa ka za ka ce, ɗan banza mara kunya. Faɗa min yarinyar da ka ba kayan 'yata karuwa ce ko me?" A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Yaya ta ya za ka jefo Arab da wannan mummunar kalmar? Na ji ya yi laifi dan da ka ce za ka zo jira nake yi ka zo na baka haƙuri, shi ma ya baka haƙuri. Sai dai ban san ta yadda zan ɗauki kalmar nan ba. Zan jure komai amma ban da irin wannan. Arab ne ya kalle ta. Ya sani sarai Ummi su ne rayuwarta. A kan su ba wahala da tsangwamar da bata sha ba. Ni kike faɗa wa haka? Da fari Alhaji Kabiru ya ce, "Yaya, kai daɗina da kai rashin haƙuri. Komai na duniya haƙuri ake yi da shi. Ka tsaya mu bi komai a sannu." Zama yana sake cewa, "Amma kun dai ji abin da take ce min." Arab zai yi magana Ummi ta kalle shi, wanda ya sa shi yin shiru ya dunƙule hannunsa a saman cinyarsa. Alhaji Kabiru ya ce, "Arab faɗa mana dalilin ka na wulaƙanta Minal, ka ba wata da ba a sani ba kayanta."
Ya fara faɗa mana wacce 'yar iska dai ya kai don ya wulaƙanta min yarinya. Maganar Alhaji Hussaini ce ta sake shigowa ciki. Ummi kalmar nan ta fara kai ta bango. Yanda ta kalle shi ne ya sa shi cewa, banda ma mu uban waye zai auri ɗan naki? Ko dan kin ga na bashi Minal, kina tunani kowa ma zai yarda ya auri ɗanki? Menene da shi da har ba za a aure shi ba? Alhaji Hussaini ya sake hasala. Lalle yau Ummi neman magana take. Yana magana tana magana, sake gyara zama ya ce, kina tunanin har yanzu mutane kyau da kuɗi suke dubawa a aure? To dangi shine abu na farko. Kalli gidanki, a haka ne ake bikin ɗanki na farko? Ba kowa daga ku sai ku? Arab ne ya fara shirin magana, da sauri ta sa hannu saman kafaɗarsa, wanda hakan ya sa shi ji kamar ya yi ihu don baƙin ciki. Ummi ta yi murmushi tare da haɗa hannaye ta ce, ko ma menene, ka fi kowa sanin yadda aka yi na zama zuri'arku. Sannan gori yaya, ai kai za mu yi mawa, da kuka zame ba ku bar 'yan uwan mahaifin shi sun zo nan ba. Tsaki ya ja ya ce, zancen banza da wofi kike, uban waye zai zo gida ba tarbiyya, daga ke har 'ya'yanki? Shi yasa har yau muke zargin 'yan biyun nan ba jinin mu ba. Hannu ta ɗaga mai ta ce, dakata don Allah yaya, wai ku zaman lafiya ne ba kwa so ko kawai dai kun ga ina shiru shikenan sai na zama 'yar iska? Wallahi kul ka sake sheganta min yara. Sannan kun san da haka kuka ba mu auren 'yar taku, ko mu kuka ga muna bin ku akan auren? Baki dukkansu suka saki. Alhaji Kabiru ya ce, mu kike faɗa wa haka? Na ji yaya Hussaini ya yi laifi, amma ta ya za ki yi mana magana haka? Wai me muka tsare muku? Ku kawai zaman lafiya ne ba kwa so mu yi da ku? Lallai yau kin tabbatar mana da tsintacciyar mage ba ta mage. Na tabbatar da haɗin bakinki aka tura.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.